Allah maza da mata, yara da manya, wayanda suka bayyana murnarsu da farin cikinsu da zuwan manzon Allah. Kuma gashi ita kanta gwamnati ta ma sahale a jiya cewa ranar hutu ce gaba ɗaya a jihar gaba ɗaya. Wannan ba ƙaramin abin a yaba musu ba ne. Allah ya saka musu da alkhairi. Yadda suka girmama annabi, Allah ya girmama su. Kuma su masu kewayen sun yi tunani wanda suka ga rashin wato jinkirta fitar ajiya zuwa yau saboda sallar juma'a, da kuma masu zuwa zikirin juma'a ko masu mi'adi ko masu hallara, suka jinkirta cewa yau su fito don su kewaye gari su nuna farin cikinsu ga wannan rana. Wannan ba ƙaramin abin alkhairi ba ne. Muna roƙon Allah ya karɓi dukkan hidimar da aka yi wa manzon Allah. Dukkan wanda suka bayyana murnarsu ga annabi, to Allah ya nuna wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan farin ciki da suka yi da manzon Allah. Allah kuma ya karɓi hidimar da aka yi duka saboda sayyidina Rasulullahi. Mun gama ko muna cikin kitabul jihad, wato ba kitabul imarat, inda muke gama fadl jihad war ribadi. To za mu tashi fasali na 35. Babu bayanin rajulaini yaqtulu ahaduhuma al-akhar yadkhulani al-jannata. Babun da zai mana bayani akan mutane ne guda biyu, ɗaya ya kashe ɗaya, amma duk su biyun kuma sai su shiga aljanna. Babun da zai bayani akan matsayin mutane guda biyu da suka yaƙi junansu, kuma ɗaya ya samu har ya kashe ɗaya, amma Annabi sallama ya ce dukkan su biyun 'yan aljanna ne. Qala Imamu Muslim: حدثنا محمد بن أبي عمر المكي حدثنا سفيان عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. أبو هريرة الله يقار يدعى قريش يتي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، للي حقيقة النبي صلى الله عليه وسلم قال ياتي: يضحك الله إلى رجلين يقتل أحدهما الآخر كلاهما يدخل الجنة. فقالوا: كيف يا رسول الله؟ قال: يقاتل هذا في سبيل الله عز وجل فيستشهد، ثم يتوب الله على القاتل فيسلم، فيقاتل في سبيل الله عز وجل فيستشهد. Ko fayustashhadu. Yace Annabi sallama ya ce yadhaku Allahu ila rajulaini. Malai fassara mana ya ce Allah yana nuna farin ciki ga mutane guda biyu, sabanin yadda wanda ba su karɓa ba suke fassarawa. Malam ya karanta mana nan wurin ya ce yadhaku Allahu ila rajulaini, Allah yana bayyana farin ciki da murna ga mutane guda biyu. Yaqtulu ahaduhum al-akhar, ɗaya ya kashe ɗaya a cikin su, amma kuma Allah yana nuna musu farin ciki da murna. Kilahuma yadkhulul janna, duk su biyun za su shiga aljanna, inji manzon Allah. Faqalu, sai sahabban da suke gurin suka ce, ya rasulullahi, ya ma'aikin Allah, yuqatilu hadha fi sabilillahi azza wa jalla fayustashhadu, kaifa ya rasulullah, ya wannan magana take ya rasulullahi? Su biyu su faɗa da junansu har ɗaya kashe ɗaya, kuma duk su shiga aljanna. So da a can baya manzo sallama ya ce wanda ya ɗau makami da niyyar ya kashe ɗan uwansa, falqatil wal maqtul me fin nari. Nan kuma manzo Allah ya ce a su biyu suka yaƙi juna, amma duk biyun ɗayan ma an kashe shi, amma kuma su biyun za su shiga aljanna. Babu tanakudi. Wancan ma'anarsa daban, wannan ma ma'anarsa daban. Wancan da aka tambaye manzo Allah sai ya ce ai abin da yasa shi ɗaya zai shiga wuta ne saboda niyyarsa da ya samu dama zai kashe ɗan uwansa, shi yasa wannan niyyar Allah ya aiki da ita ya bashi sakamakon mummuna. Shi ko wannan aikin da yayi na kisa, shi Allah ya kalla ya bashi sakamakon wannan aikin nasa. So daga shi wancan da aiki, wannan kuma da niyya, haka za su shiga wuta gaba ɗaya, da mai kisan da wanda aka kashe. Fama balul maqtul, in ji sahabbai. To ya wanda aka kashe kuma ya Rasulullahi a ce shi ma zai shiga wuta? Annabi ce zai shiga saboda niyyar da ya samu dama shi ma kashe dan uwansa zai. To duk su biyun sai suka shiga wuta. To wannan ko sai annabi ya ce Allah yana bayyana farin ciki da mamaki ga mutane guda biyu, ɗaya ya kashe ɗaya, amma duk su biyun za su shiga aljanna. Sai sahabbai suka ce ya haka ya Rasulullah?
Sai annabi ya ce yuqatilu hadha fi sabilillahi azza wa jalla. Shi wannan ya kashe wannan wajen ɗayan, ya kashe ɗaya wajen ɗaukaka addinin Allah. Ma'ana shi kafiri ne kafin ya musulunta, kafiri ne sai ya kashe musulmi. Shi ko duk musulmin da aka kashe shi a gurin yaƙi, wanda aka faɗi ya fita yaƙin dan girman Allah, ya fita ba dan neman ganima ba, ya fita ba dan nuna kariya ga kai ko ƙabilanci ba, ya fita ne dan ɗaukaka addinin Allah. Sannan bai juya baya da niyyar zai gudu a filin yaƙin ba, ya je ne dan Allah, sai aka kashe shi. Annabi ya ce direct ɗan aljanna ne. Kaga wannan ya fito a fili, shine yuqatilu fi sabilillah. Wannan yana yaƙi dan ɗaukaka addinin Allah, fa yustashhadu, sai ai masa miki, ai masa shahada, ya mutu a gurin yaƙi. Kaga ya mutu musulmi kuma a fagen yaƙi da niyyar ɗaukaka addinin Allah. An ji wannan? Summa yatubu Allahu alal qatili, wanda ya kashe wannan ɗin, bayan an koma gida, kowa ya koma, shi kuma sai ya nemi tuba a gurin Allah, yanzu ya musulunta, sai kuma Allah ya karɓi tubansa. Shine fa summa yatubu Allahu alal qatili, shi wanda yayi kisan wancan wanda yake kafirin a lokacin, sai Allah ya karɓi tubanta. Fayyus.